Yanzun nan aka gama tattaunawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda ya zanta da manema labarai, ya ba da cikakken bayani game da halin da ake ciki a wannan yaƙi da suke gwabzawa da ƙasar Iran. A cikin wannan tattaunawa ya sanar da manema labarai cewa gobe ne fa 8 p.m. Zai ƙaddamar da wannan hari da ya yi ikirarin cewa zai kai idan ƙasar Iran bata zo kan teburin sulhu ba ko ma ta buɗe Strait of Hormuz. A cikin wannan tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya yi bayanai masu tsawo, an yi masa tambayoyi da dama game da wannan yaƙi, wanda a cikin wannan tattaunawa babban abin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fi yi shine yabo da jinjina ga dakarun sojojin ƙasar Amurka a bisa operation ɗin da suka yi na shiga cikin ƙasar Iran, suka yi rescue ɗin pilot ɗinsu na biyu, wanda ya yi jawabai da dama game da yadda wannan operation ya kasance, wanda ya ce sun shiga cikin ƙasar Iran da aƙalla sojoji kimanin 200 kawai don su ceto ran mutum ɗaya. Abu ne wanda shi kanshi ba lokacin da aka ce za a yi wannan mission ɗin sai da ya ji kamar ba abu ne mai yiwuwa, amma kuma haka nan dai aka ƙaddamar da wannan mission ɗin, suka shiga ido na ganin ido, suka shiga cikin ƙasar Iran, suka yi rescue ɗin wannan pilot ɗin nasu, wanda ya ce babu wani soja ko ƙwaya ɗaya da suka rasa a wannan mission ɗin. Wannan labarin da sauran abubuwa ba su bayyana a kafafen sada zumunta ba, tabbas da sun ci banza, an ci gaba da ganin girmansu da darajar su, ana ƙara kwarzanta su, ana ƙara ci gaba da ɗaukansu a matsayin ƙasa ta ɗaya a mafi ƙarfin soja da iko a duniya. Don ko akwai abin ban mamaki a ce ƙasa irin Iran da suke gwabza wannan uba-uban yaƙi da ita, a ce a shigo cikin ƙasarta da sojoji 200 da rana tsaka a ranar Lahadi, a je a shiga a ɗauko pilot ɗin da ya ɓace, kuma a fita ba tare da sun iya yin taɓuka komai ba. Sai dai kuma labari ya sha bamban, tunda dai gashi ya bayyana zahiri sun rasa jiragen yaƙi C-130 guda biyu, sun rasa helicopters Black Hawk guda biyu, wanda ga su nan sun ƙone ƙurmus. Duk da dai sun shaida labari akan yadda suka yi a rescue ɗin wannan pilot ɗin, har ma suke bayyana cewa wai wannan jirage fa da aka rasa guda huɗu, jiragen nan an rasa su ne ba wai dakarun ƙasar Iran ba ne suka ɓaro su. Amma sai kuma a cikin firar da ake yi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a yau, ya ba da tabbacin cewa fa maganar da suke yawan maimaitawa ko kuma yake yawan maimaitawa a gaban manema labarai cewa sun ci ƙarfin ilahirin ƙarfin sojojin ƙasar Iran gabaki ɗaya, na sama da na ruwa da na ƙasa, babu wani abu da ya rage na air defense system ko wani makami da suke da shi. Hatta a wannan jirage da ake cewa fa an ɓaro, ba wai an ɓaro su ba ne da air defense system, wai ba masu da air defense system, an yi amfani da bindiga ne irin wacce ake ɗora ta a kafaɗar nan ana ɓaro jirgi, wai fa da irin ta aka harbo waɗannan jirgi nasu da suka samu matsala. A'a, babbar magana. Wato maganar da yake yi a nan guraren tana cike da ban al'ajabi da ban mamaki. Da farko a labaran da suka bayyana an ce wannan jirgi C-130 ya ƙi tashi ne, wanda daga bisani aka je aka turo sojoji suka zo suka yi rescue ɗin sojojin ƙasar Amurka. A yanzu kuma an ce an yi amfani da bindigan da ake ɗora a kafaɗan nan an harbo wannan jirgi, wanda da ita suka yi amfani har injin jirgin ya samu matsala, shine bayan ya sauka ya kasa tashi, a makamancin haka wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗi. Labari dai yana ta caccanzawa, kuma ga dai jirage ƙurmus, kowa ya ga hotunansu da bidiyo a yadda suke ci da wuta, sun ƙone tabbas. Amma mutumin nan ya zo ya ce fa sun yi successful mission, mission da aka rasa jirgi huɗu shine successful mission, jirgi huɗu ba. Amma a gaban manema labarai mutumin nan ya ce fa sun yi successful mission, ya jinjina ya kwarzanta wannan lamari, wanda ban yi mamaki ba. Gaskiya yau kima da darajar mutanen nan ta ƙara faɗuwa warwas a idona, duba da yadda mutumin nan ya rinƙa sharara ƙarya. Shugaban ƙasa guda ya rinƙa ƙarya a gaban 'yan jaridu, wanda wata 'yar jarida ta masa wata tambaya wanda take cewa kana cewa a wannan yaƙe-yaƙe da kake yi har da misali al'ummar ƙasar Iran kake taimaka, kuma gashi kana maganar za ka rusa musu infrastructure, abubuwa da za su amfani ƙasa irin civilian infrastructure, irin su gada da wutar lantarki da wasu abubuwa makamantan haka. Wai buɗar bakin mutumin nan sai ya ce eh, ai mutanen garin duk abin da su Amurka take yi suna nuna goyon baya kuma suna so, dan wannan rusa infrastructure ɗin ma da ake yi duka suna so, wai duk abu ne da zai kawo a rusa gwamnatin su. In aka zo yanki ma ana bambame wai cibiyoyin military na ƙasar Iran, wai mutanen ƙasar Iran ɗin ne ma suke cewa wai kar a daina, a ci gaba, a ci gaba, ku ci gaba. Wanda yake so ya je ya saurari firar da aka yi da shi ta Turanci zai ga inda yake faɗin wannan magana. Sai abin ya ban mamaki, na ce eh, Shugaban ƙasa guda yake faɗin wannan maganar, wai ka zo kana rusa mutane ƙasa, kana kashe musu mutane, kana rusa gadar da mutum zai wuce ya amfani da ita, ka ce wai yana cewa kar ka daina, ka ci gaba, ka ci gaba, wai abin da ma suke buƙata kenan. Na ce inna lillahi, to fa mutanen nan dai lallai mutanen nan maƙaryata ne. Har ya ƙara kawo misali a daidai wannan gaɓar, yake cewa yanzu abin da ya je a Venezuela ai ya ma mutanen Venezuela daɗi, wanda a irin yadda suke ban shi, suke kambama shi, shi yana ganin da a ce in ya gama mulkin a Amurka zai ma iya zuwa ƙasar Venezuela, a ce zai iya zuwa ya shugabanci, to ba makawa sai ya ci da ƙuri'u masu yawa saboda yadda mutanen Venezuela suke ƙaunar shi a bisa wannan ƙoƙari da ya yi na canza musu shugaba. Na ce iye, a wannan fa shi ne jawaban da shi mutumin ku ya rinƙa yi a gaban manema labarai a bisa tambayoyin da ake masa a wannan yaƙi. Wannan shi ne abin da na ce tabɗijan, lallai mutanen nan ba sa jin kunyar ƙarya. Ya ci gaba da bayanai game da matsayinsu a kan wannan yaƙi, wanda ya ce a sama da shekaru 47 jagororin ƙasar Amurka suna taka tsantsan da duba yiwuwar rusa ƙasar Iran. Wato tun lokacin da aka yi juyin juya hali ba a samu wanda ya ɗauki wannan kasada ba sai shi, wanda shi kanshi ya ɗauki wannan kasada ba don yana so ba ne, amma dai babu makawa wannan kasada ya ɗauka ita ce mafita ga al'ummar Gabas ta Tsakiya, ga al'ummar ƙasar Iran, domin a hasashensu shi ne idan suka bari ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya, bayan ta gama da ƙasar Isra'ila, ta gama da ƙasashe irin su Saudi Arabia da su UAE da su Kuwait, to nan gaba za ta dawo Europe ne har ma ta dawo kansu. Saboda haka wannan aiki da suka yi aiki ne mai muhimmanci. Nakan ce ko da yaushe da abu ɗaya suke amfani gurin rusa ƙasashen mutane. Ƙasar Iraki ma da irin wannan tuhumar aka mata, aka ce suna da wannan makami, alhali ba su da shi. Duk wannan yaƙi da ake fafatawa suna ta tuhuma cewa ƙasar Iran saura kaɗan ta mallaki makamin nukiliya, duk da ƙasar Iran tana ta ƙaryata wannan magana, amma fa ba su je ba suka ci gaba da fafata wannan yaƙi, wanda shi ne hujja ɗaya da suke kafawa ko da yaushe gurin barazana da faɗa da mutane. A ƙarshe, conclusion da nake so in muku akan ilahirin tattaunawar da aka yi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, an yi tattauna da shi akan abubuwa da dama, amma dai abin da ya fi kama hankali na shine gabaki ɗaya a mafi akasari abubuwan da mutanen nan suke faɗi ƙarya ce zalla, babu gaskiya a ciki. Dalili kuwa shine a yau ai an yi tattaunawa tsakanin Iran da Amurka a Pakistan, wanda ita ƙasar Amurka ai ta zo da jerin buƙatu guda uku wanda na zayyano muku a bidiyon da ya gabata. Wanda a cikin jerin abubuwa guda uku da aka tattauna akan yarjejeniyar da ƙasar Amurka take buƙata ƙasar Iran ta dakata da su shine a dakatar da mallakar, a dakatar da cibiyoyin makamashin nukiliyar ta, da kuma dakatar da ƙera ballistic da hypersonic missile, da kuma buɗe hanyar Strait of Hormuz nan take ba tare da ɓata lokaci ba, kuma za a tsagaita wuta na kwanaki 45, wanda ƙasar Iran ta yi watsi da waɗannan buƙatu. Sannan ta ce ba fa maganar buɗe a Strait of Hormuz ba ne, magana ce ta ita tana so a dakatar da yaƙin dindindin har abada, a daina shi. Ƙasar Amurka ta yi wa Iran alƙawura da dama a cikin wannan yarjejeniya da ta ce idan ta yarda da su ƙwaya uku, na abubuwa ƙwaya uku za ta mata, ciki har da cire mata takunkumai da aka sa ma ƙasar Iran da suka ɗauki tsawon lokaci, wanda ma suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi sanadiyar rusa tattalin arzikin ƙasar Iran. Sannan kuma akwai wasu frozen asset, wasu dukiyoyi na ƙasar Iran da suke hannun Amurka wanda Amurka take riƙe da su, wanda ta ce idan Iran ta amince ta buɗe wannan hanya ta kuma yarda da waɗannan yarjejeniyoyi, za fa a ba ta waɗannan kuɗaɗe. Me kuka fahimta game da nan? A ina ne mutumin da ka fi ƙarfinsa, ka masa raga-raga da ƙasa, ka gama lalata sojojin shi, ka gama komai, kuma ka zo ka ce gashi ka kawo mai yarjejeniyoyi da idan ya yi maka kai kuma ga abin da za ka masa? Mutumin da bai da ƙarfi ai bai da iko ne da demanding ɗin manya-manyan abubuwa kamar haka. Wannan yake nuna cewa fa duk labarin nan da suka ba da fa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Domin inda a ce sun yi nasara, to wai me ake nufi da nasara? Kun gama da sojoji, kun gama da navy, kun gama da air force, kawai ku wuce mana ku je ku buɗe Strait of Hormuz mutane su kama wucewa. Amma kun kasa zuwa, ku su kuke cewa su buɗe, in ma suka buɗe ga alƙawuran da kuke cewa za ku musu, amma kuma sai ku zo ku ce mana kun gama da sojojinsu. Ni na kasa fahimtar irin waɗannan ƙarairayi. Muna faɗa da kai, na ci ƙarfinka, ba ka da komai, ni yanzu ina da bindiga a hannuna kuma na auna ka da ita. Ai na ga dama in ce zauna, na ga dama in ce maka tashi. Haka ne maganar nasara kenan. To amma ku ga baki ɗaya kun ce kun yi nasara, amma fa cewa kuka yi a buɗe Strait of Hormuz, a dakatar da cibiyoyin makamashin nukiliya, a dakatar da ƙera ballistic da hypersonic missile, za ku cire takunkumi, za ku dawo musu da dukiyarsu da kuka riƙe. Me hakan yake nufi? Ashe suna nan da ƙarfinsu kenan, ba ku isa ku musu komai ba kenan. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka duk mafi akasarin labaran da mutane suke badawa labarai ne irin mutumin da bai jin kunya, bai jin kunyan yin ƙarya a gaban mutane, kawai ya zo ya ƙarairayin shi ya kama gaban shi ya wuce.
A wannan labarai cike suke da borin kunya da ƙaranta da rashin nasara, wanda ni kaina yau girman mutanen nan ya ƙara zubewa idanuwa na, duba da irin abubuwan da suka zo suka, musamman abubuwan da shugaban ƙasar Amurka ya zo faɗi a yau ga manema labarai, wanda kuma yanzu haka dai final final option da muke da shi yanzu guda ɗaya ne, shine gobe ya ce fa 8 pm, 8 pm zai ƙaddamar da waɗannan hare-hare da ya ce zai kai ƙasar Iran. Zai rusa cibiyoyin wutar lantarki, zai rusa cibiyoyin ruwa, zai rusa gadoji, zai rusa ilahirin wasu abubuwa da ƙasar Iran take taƙama da su gobe 8 pm. Wannan shine alƙawari na ƙarshe wanda a yau yau ɗin nan ya ba da wannan tabbaci, kuma shine zantawar shi na ƙarshe da manema labarai. Yanzu da ni da ku za mu jira ne mu gani gobe 8 pm me zai faru. A wannan abubuwa da ƙasar shugaban ƙasar Amurka ya ce zai yi za su yiwu? Idan kuma ta tabbata ɗin ya yiwu, me Iran za ta yi? Idan Iran ba ta yi komai, ta tabbata da abubuwan da yake faɗi na sun riga sun ci ƙarfinta sun tabbata. Idan kuma Iran ta yi wani retaliation wanda ya girgiza duniya, to ya tabbata cewa ashe duk abin da ya faɗi ƙarya ne, Iran tana nan da ƙarfinta, kuma wannan yaƙin zai zama ya yi escalating, ya ƙazanta, ya kai wani mataki da mutane gaskiya sai sun sha mamaki. Dan na tabbatar idan aka ma Iran wannan ɓarnar, to fa Gabas Tsakiya za a ga ɓarna, za a ga abubuwan ban al'ajabi da ban mamaki. Yanzu da ni da ku mu tara mu jira gobe mu ga abin da zai faru in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Stay update, insha Allah za mu zo muku da cikakkun labarai game da abubuwan da suka faru a daidai wannan lokaci da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi alƙawari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.